Barka da zuwa El Najib Production Channel.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka masu sauraronmu na kusa da nesa, ina sallama irin ta addinin musulunci da shi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya dawo da mu ci gaba da fassara wannan littafi na qawaidi, wanda a yau shine halkan mu ta takwas a cikin fassara ta wannan littafi na qawaidi, wanda kuma in ba amince ba mun kwana ne a ƙarshen bayani akan ma'anar la ilaha illallah ɗin nan, wanda mun mai bayani wancan lokaci cewa dama shi littafin na qawaidi daga bakin babin nan na mustahabban wanka, to da bakin na asalin shi littafin na qawaidi din ya kare, bakin babun da bakin babun fi fadailil ghusl ɗin nan, to zuwa ƙarshe ne, to shine na bakin qawaidi. Wannan sauran ƙari ne wanda malamai suna ga ya kamata su riskar da shi a ciki, amma ba ainihin rubutun shi asalin mai littafin ne na qawaidi ba. To saboda muhimmanci ne shi yasa malamai suka riskar da shi aka hada shi da wannan littafi na qawaidi din. Saboda haka a yau za mu tashi ne akan inda yake ake magana ga aqidan nan ta murshida, wato shine aqida ta Ahlus sunna, ma'ana dukkan mutumin kirki wanda yake mabiyi hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan aqida da za a yi bayani yanzu ita ce wadda ya kamata ya kudurce a cikin tauhidinsa. Saboda haka wannan aqida ce ta Ahlus sunna, kamar yadda aka sanya dama ko can cikin aqidu ne zaka samu waɗansu suna kawo su fahimci fahimci ciki, amma dai in kana son ka bi tatattar aqida to ka bi aqidar watan asha'ira. Cikin Ahlus sunna ka bi aqida ta asha'ira, wato su ne mabiya Abul Hasan al-Ash'ari kenan, da kuma Maturidiyya, su ne su kuma mabiya Abu Mansur al-Maturidi, wanda su ne waɗanda suke suka tace aƙida mai kyau wadda ba ta sifanta Allah da wata sifa ta halitta, ba ta sifanta Allah da wata sifa ta naƙasa ko wani abu mai kama da haka, a'a. Saboda haka sun tace ƙwarai da gaske. Saboda haka duk wanda yake son ya kudurci aƙida kyakkyawa mai kyau wanda insha Allah ya haɗu da Allah lafiya kalau, to wannan aƙida ta asha'ira da kuma maturidiyya su ne waɗanda suka kamata watan ya zama a ce an kiyaye, saboda su suna tace abun duk yanda ya kamata. To wannan insha Allah za mu yi magana akan wannan aqida ta murshida wadda yake akan ƙarƙashin watan asha'ira din kenan. To shine za mu fara kamar yadda muka sani, kuma muna fara karantawa mu fassara, sannan daga baya sai a dawo a yi ƙarin bayani. Saboda haka yanzu za mu karanta a fassara, sannan daga baya sai a dawo da ƙarin bayani insha Allah. Wato shine malam yake cewa bismillah, muna fara karatu da sunan Allah Ar-Rahmani, mai gamamman kyauta a nan duniya, ko kuma ka ce mai gamamman rahama a nan duniya, Ar-Rahimi, mai keɓaɓɓen jinƙai a lahira. Wa sallallahu, Allah ya da tsira, ala nabiyil karimi, bisa ga annabi mai girma. Amma ba'du, bayan haka, fa hadhihi, wannan, aqidatu ahli sunnati, aqida ce ta ma'abuta sunna, ma'ana aqida ce ta mabiya hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Al-musammatu, abu ambato, ma'ana wadda ake ambato da suna bil murshidati, mai shiryawa, shine ma'anar murshida. Sannan madaha Shehu, malam ya yabi wannan aqida ta murshida, al'allamatu, mai yawan ilimi, as-subkiyu, Imamu Subki, ana cewa wasu na fasara da wasu na cewa makerin farfaru, wai ma'ana shine wanda yake mai kaman sarrafa harkar zinari da azurfa kenan, to shine suna cewa makerin farfaru, shine ma'ana as-subkiyu, wallahu alam. Wa gairuhu, da wani shi. Ya yabe ta ne fi tabaqati, a cikin littafin shi na tabaqatu shafi'iyyatul kubra, wa gairiha, da waninta. Fal tuhfaz, a kiyaye, ma'ana a kiyaye ta. Wa nafsuha, abin da annasin ita wannan aqida ta murshida shine i'lam, ga ta nan shine zai bayani yanzu, ya ce i'lam, ka sani, arshadana Allah, Allah ya shiryar da mu, wa iyyaka, da kai mai karanta ko mai saurari kenan, annallaha, lalle Allah mai madaukakin sarki, azza wa jalla, mai girma da buwaya, wahidun, makadaici ne, fi mulkihi, a cikin mulkin shi, khaliqul alami, mahalicin dukkan talikai ne, ma'ana mahalicin halitta ne, shine khaliqul alami.
Mahaliccin talikai ne, bi asrihi, gaba ɗayanta, ma'ana tushen asulin talikai baki ɗaya, to Ubangiji madaukakin sarki shi ya halicce su. Al-ulwiyyi, madaukaka su watan halittun, wasufuliyyi, da kuma makaskanta. Wal arshi, sannan kuma Allah shine mahaliccin al'arshi, wal kursiyyi, da kursiyu, ma'ana wal arshi shine gadon mulki, wal kursiyu da kujerar mulki na Allah subhanahu wataala. Was samawati, da sammai, wal ardi, da kasai, wa ma fihi ma, da abin da a cikin su, wa ma bainahuma, da abin da a tsakanin su. Jami'ul khalaiqi, dukkan halitta, maqhuruna, abin rinjaya ne, bi qudratihi, da ikon shi, ma'ana ya rinjaye su shi Allah madaukakin sarki. La tataharraku zarratun, wata ƙwayar halitta ba ta motsawa, illa bi iznihi, sai da izinin shi Allah madaukakin sarki. Ana cewa ƙwayar zarra, wasu kuma suna cewa la tataharraku zarratun, watan wata ƙwayar zarra shine ma'ana wani jan kiyashi ko kuma wani abu dai mafi karamci baya motsawa, shine la tataharraku zarratun, wata ƙwayar halitta ba ta motsawa, illa bi iznihi, sai da izinin Allah madaukakin sarki. Laysa ma'ahu mudabbirun, ba wani mai jujjuya al'amurra tare da shi, ko kace laysa ma'ahu mudabbirun, ba wani mai gyara al'amurra tare da shi, fil khalqi, a cikin halitta, wala sharikun, ko abokin tarayya, fil mulki, a cikin mulki. Hayyun, shi rayayye ne ta har abada, qayyumun, mawadaci ne da kanshi da zatin shi. La ta'khudhuhu sinatun, gengedi baya riƙon shi subhanahu wataala, wala naumun, balle bacci. Alimul ghaibi, shi masanin ɓoye ne, was shahadati, da bayyane. La yakhfa alaihi shay'un, wani abu ba ya boyuwa gare shi, fil ardi, a cikin ƙasa, wala fis sama'i, ko a cikin sama. Ya alamu, ya san, ma fil barri, abunda a cikin sarari, wal bahari, da kogi, ma'ana cikin ruwa kenan. Wa ma tasqutu min waraqatin, wani ganye baya faɗuwa, illa ya alamuha, face sai ya san shi Allah ne. Wala habbatin, ko wata ƙwaya, fi zulumatil ardi, a cikin duhun ƙasa, wala ratbin, ko danye, wala yabisin, ko busasshe, illa fi kitabin mubinin, face sai yana cikin littafi mabayani, shine lawhul mahfuz. Ahada bi kulli shay'in ilma, ahada bi kulli shay'in, ya kewaye da dukkan komai, ilman, gasani. Wa ahsa, ya lissafi, kulli shay'in, kowane irin abu, adadan, ga yawa, ma'ana ga adadin yawan shi. Fa'alun, shi mai aikatawa ne, lima yuridu, ga abin da ya nufi. Qadirun, mai iko ne, alama ya sha'u, bisa ga abin da ya so. Lahul mulku, mulki ya tabbata gare shi, wal gina, da wadata, walahul izzatu, girma ya tabbata gare shi, wal baqa'u, da wanzuwa, walahul hamdu, godiya ta tabbata gare shi, was sana'u, da yabo, walahul asma'ul husna, kyawawan sunaye sun tabbata gare shi, was sifatul ula, da sifofi madaukaka. La dafi'a, ba mai tunkuɗewa, lima qada, ga abin da ya hukunta, wala mani'a, ba mai hanawa, lima a'ata, ga abin da ya bayar. Yaf'alu, yana aikatawa, fi mulkihi, a cikin mulkin shi, ma yuridu, abin da ya nufi. Wa yahkuma, yana hukuntawa, fi khalqihi, a cikin halittar shi, ma ya sha'u, abin da ya so. La yarju thawaban, baya ƙaunar lada, ma'ana bai ƙaunar wani ya biya shi abin da yake halittar shi. Wala ya khafu iqaban, baya tsoron azaba in bai yi ba wanda isa kuma ya hukunta shi subhanahu wataala. Shine la yarju thawaban, baya ƙaunar lada, wala ya khafu iqaban, baya tsoron azaba. Laysa alaihi haqqun, ba haƙi akan shi, wala alaihi hukumun, ba wani hukunci akan shi. Fa kullu ni'matin, dukkan ni'ima, minhu, daga gare shi, fadalun, fadala ce. Wa kullu niqmatin, dukkan azaba, minhu, daga gare shi, adlun, adalci ne. La yus'alu, ba a tambayar shi, shine la yus'alu, ba a tambaya, amma yaf'alu, daga abin da ya aikata. Wahum, su bayi, yus'aluna, ana tambayar su duk abin da sun kai kenan. Mawjudun, shi samamme ne, qabla al-khalqi, gabanin halitta. Laysa lahu qablun, baya da gabani, wala ba'du, ko baya, wala fawqu, ko sama, wala tahtu, ko karkashi, wala yaminu, ko dama, wala shimalun, ko hagun, wala amama, ko gaba, wala khalfun, ko baya, wala kullun, ko duka, wala ba'dun, ko sashi. Wala yuqalu, ba a cewa, mata kana, yaushe ya kasance, wala aina kana, ko ina ne ya kasance, wala kaifa kana, ko ta ƙaƙa ya kasance, ma'ana ta yaya ya kasance. Kawwanal akwana, shi ya kasantar da kasantattu, wai ma'ana shi ya halicci halitta, shi ma'ana kawwanal akwana, shi ya halicci halitta, ko kuma kace shi ya kasantar da kasantattu.
Wadabbarar zamana, shi yake jujjuya zamani, ko kace shi yake gyara zamani dai ana cewa haka ne. Wadabbarar zamani, shi yake jujjuya zamani, la ya taqayyadu, ba ya da baibaituwa, bil zamani, da zamani, wala yahtassu, ba yake bantuwa, bil makani, da wuri, wala yalhaquhu wahamun, zato baya riska shi, wala yukayyifuhu aqlun, hankali bai iya hakikantar da shi, wala yanhasiru fi dhihni, ba ya takaituwa a cikin ƙwaƙwalwa, ma'ana fahimta kake nan, wala ya tamathalu, ba ya misaltuwa, fil nafsi, a cikin rai, wala ya tasawwaru, ba ya surantuwa, fil wahami, a cikin zato, wala ya takayyafu, ba ya haƙiƙantuwa, fil aqali, a cikin hankali, wala talhaquhu al awhamu, zace zace ba su riskashi, wal afkaru, da tunani. Jalla, ya girma, an shabihi, daga kama, wan nadhiri, da wari, ma'ana wanda suke tsara kenan. Laysa kamithlihi shay'un, babu wani abu misalin shi, ma'ana irin shi Allah. Wa huwa sami'u, shi Allah mai ji ne, albasiru, mai gani. Saboda haka za mu koma insha Allah sai a ƙarin bayani daidai gurgudu abin da ya samu shiga. Na farko, kamar da muka yi magana cewa wannan aqida ce ta Ahlus sunna wadda take ake buƙatar dukkanin wanda yake mabi Ahlus sunna in yana son ya samu tataccen tauhidi mai kyau to ya kudurce wannan aqida. Ita ce aqida ta asha'ira, wato shine aqida asha'ira kenan. Sannan ko kuma aqidar watan maturidiyya, wato shine asha'ira su ne mabiya Abul Hasan al-Ash'ari kenan, maturidiyya kuma mabiya Abu Mansur al-Maturidi. To waɗannan su ne sun ka kide da aqida mai kyau wanda suka tace abubuwan wanda ba su sifanta Allah da wata sifa irin ta halitta ba, ko wata sifa ta naƙasa ba, ko wani abu wanda bai dace a jingina ga Allah subhanahu wataala ba. To wannan shine aqida ta su. To shine yana farawa da haka cewa bayan yayi Bismillahir rahmanir rahim, bismillah, muna fara karatu da sunan Allah ar-Rahmanu, mai gamamman rahama a nan duniya, wato shine nan duniya Allah rahama ta yana ba kowa, da musulmi da kafiri da mutumin kirki da mutumin banza, kowa da kowa. Sannan ar-rahimi, mai keɓaɓɓen jinƙai a lahira, wanda ma'ana a lahira ya aka zo ba wani wanda Allah zai sa ni'ima ta sai mai imani da aiki na ƙwarai. Wa sallallahu, Allah ya daɗa tsira, alan nabi, bisa ga annabi, al-karimi, mai girma mai karamci. Amma ba'du, malam ya ce to bayan haka, ma'ana bayan waccan bismillah da aka yi, to fa hadhihi, wannan abin da za a yi bayani yanzu, aqidatu ahli sunnati, ita ce aqida ta ma'abuta sunna, wai ma'ana shine mabiya hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan ita ce aqida su. Idan mutum ya saba ga wannan aqida, to watan ya saba ga hanya ta ainihin mabiya ahli sunna din. Al-musammatu, abu ambatu, wai ma'ana wannan aqida wadda ana ce mata, wai sunanta ne yake so ya ga maka sunan aqidar, shine al-musammatu, abu ambatu, bil murshidati, da suna murshida, mai shiryawa. Sai ce to kuma madaha Shehu, malam ya yabi wannan aqida ta murshida ɗin nan. Wani malami ne? Shine sai ce al-allamatu, malamin nan mai yawan ilimi, as-subkiyu, Imam as-Subki, kamar yadda na faɗa wasu na fassara da Hausa ce makerin farfaru. To Imam as-Subki ɗin nan, wato ainihin sunan shi shine Abdul Wahhab bin Ali bin Abdul Kafi Subki, shine sunan nashi Abdul Wahhabi bin Ali bin Abdul Kafi Subki. Kuma shi ba Subki ɗin nan guda biyu ne, akwai ɗa akwai uba. Wato shi baban shine Aliyu bin Abdul Kafi Subki, babban malami ne shi ma ƙwarai da gaske. To shi baban wannan wanda ya yabi wannan aqida din ta ita murshida din da yake magana nan. To shi wancan baban shine Imamu Ali bin Abdul Kafi Subki ɗin, babban malami ne ƙwarai da gaske wanda a ɓangare daban-daban na ilimi na addini, kuma shi ma yana daga cikin asha'ira, wanda har ma ya ta rubuci rubuci ƙwarai da gaske, yana da littafan da wallafa, wanda ciki ma har raddi ya shayi ga Ibn Taymiyyah akan waɗansu abubuwa nashi marasa kyau, wanda lokacin da yawan nan shi kan Ibn Taymiyyah ma akwai inda yake cewa ma radda alayya faqihun illa Subki, ya ce ai ni ba wani faqihi, ma'ana masanin ilimi, masanin addini, wanda ya taba mana raddi in ba Subki ba, in ji shi Ibn Taymiyyah da kai ne. Kaji kenan Ibn Taymiyyah ya ji raddi kenan, yawa ya ji ya radda kenan, shi yasa kaji yana cewa shi kenan ba wanda ya mai raddi in ba Subki ba. To saboda haka kaga ya ji abin da ya sha kenan. To shi ne Imam Subki kenan, shi abbaban wannan Abdul Wahhab din wanda ya yi wannan aqida din. To shine nan wannan dan nan dan ne ake nufi nan wurin, ba ainihin shi baban ba. To shine yake magana cewa Allamatu Subki ya yabe ta wagai, shine ya ce madaha Shehu, malam ya yabi wannan aqida, al-allamatu, mai yawan ilimi din na as-Subki, shine Imam Subki, Wa gairuhu, da wani shi. Fi tabaqati, ya yabe ta ne a cikin littafi ne mai suna Dabaqatu Shafi'iyyatil Kubra, a cikin ya yabi wannan littafi din, wannan murshida din. Kuma wannan abinda yake faɗa da ma wajen yabon shine yake cewa walaysa fiha ma yunkiru sunni, a cikin wannan aqida babu wani abu wanda Ahlus sunna na gaske zai yi musu. Wai ma'ana ba wani abu in dai mutum Ahlus sunna ne shi na gaske, ba wani abu cikin wannan bayani da za a yi wanda mutum zai ji cewa shi bai yarda da shi ba, in dai Ahlus sunna ne na gaske. To shine ma'ana yaban da ainihin yayi ma wannan aqida ta murshida din. To shine ya yabe ta ne fi dabaqati, a cikin wata littafi ne na Dabaqatu Shafi'iyyatul Kubra wa gairiha, da waninta. Bal tuhfaz, ya ce to a kiyaye wannan ainihin bayani za a yi na murshida ɗin nan ne mai shiryawa ɗin nan a wannan aqida, to a kiyaye ta da kyau. Wa nafsuha, ya ce abin da an nasinta, wai ma'ana ga ta nan zai ma bayani yanzu din. Sai ce na farko i'lam, ka sani, arshadana Allah, Allah ya shiryar da muwa, wa iyyaka, da kai, ma'ana da kai mai saurare ko kai mai karantawa, shine arshadana Allah wa iyyaka, annallaha, ka sani cewa lalle Allah madaukakin sarki azza wa jalla mai girma da buwaya, ka san da cewa shi wahidun, makadaici ne, wai ma'ana shi kadai yake fi mulkihi, a cikin mulki ne, ba wani wanda yake da hannu cikin mulkin Allah subhanahu wataala. Saboda haka Ubangiji tunda mulki mallaka ta shi ce, duk abin da ya so kuma shi zai yi a cikin halittar shi. Saboda haka shi yasa kamar yadda muka sha ba da misalin cewa inda ana ce a ce Allah guda biyu ne, to ai da matsaloli za su faru masu ɗimbin yawa. Ana iya samu wajen halitta ma a samu matsala, a zo za a halitta ɗa a cikin cikin mahaifiya ta wannan Allah ya ce namiji ya kaso ai, wannan ya ce mace ya kaso ai, inda Allah biyu ne ko da sai an samu wannan rigima, kaga da an samu matsala kenan. Ko kuma a ce Allah biyu ne, ai akwai wani daban sama wani ƙasa daban misali, kaga inda haka nan ne, ai da in Allah ƙasa ya ce bai yadda a mai ruwa a jike mai ƙasa, kaga da an samu matsala. Kuma in wancan da shi ko tun da dai inda a ce Allah biyu ne, ai kaga mulki ne zai gudu sai ya yi din an ka ce kai yi. To in yayo din mi kaka tunani an ka ce an ka jike ma Allah ƙasa ƙasa kuma ya ce bai yadda ba inda Allah biyu din ne. Ko kuma shi Allah sama inda biyu ne, Allah akwai wani daban sama, sai ya ce shi bai yadda ana kunna wuta ana bata mai sama da hayaki ba nan ƙasa. Kaga saboda haka to amma Allah shi kadai ne subhanahu wataala. To shi yasa shi kadai yake a cikin mulki ne. Khaliqul alami, kuma shi Allah shine mahaliccin dukkan halitta baki ɗaya. Al'alam duk abun da ba Allah ba shi ake shi ma alam, shine alhamdulillahi rabbil alamin kenan. To shine duk abun da ba Allah ba shi ake shi ma alam. To shine ma'ana shi Allah madaukakin sarki shine mahaliccin dukkan halitta bi asrihi, gaba ɗayanta ita halittar. Akula bi asrihi da sinun, bi asrihi ba ba ca ba, bi asrihi akwai asar watan na kohai na abu haka ko da caki na ake rubuta shi sa'un kenan. Akwai kuma bi asrihi wannan ne da sinun ne shi kuma gaba ɗayan ainihin su halitta, wai tushen asalin halitta baki ɗaya, to Allah madaukakin sarki duk shi yayi ta. Halittar nan kuma al'ulwiyyi madaukakiya duk shi ya halice ta. In ma'ana in ka ɗauka kaman halittar sammai kenan, abubuwan da a cikin sammai irin mala'iku hakan ga da sauransu, to Allah shi ya su irin su al'arshi su kursiyu din zuwa ga sammai din da mala'ikun da a ciki da tauraron da a ciki da komi da komi, to shine ma'anar madauka din na sama kenan. Wasu fuliyi da kuma makaskanta na ƙasa kenan, wato duk halitta da a cikin ƙasa, to duk Allah shine wanda yake ya halicce su. Kuma kana iya cewa al'uluyi watan halitta madaukakiya, ma'ana mai madaukakiyar daraja, mai matsayi, kamar annabawa da manzanni da kuma mala'iku da sauran dukkan bayan Allah mutanen kirki masu daraja a wajen Allah, to duka Allah shi su. Wasu fuli da kuma makaskanta kaman kafirai kenan, waɗanda ba su da imani da sauran abubuwa masu waɗanda suke miyagu marasa kyau cikin mutane da aljanu baki ɗaya. To shine ma'anar al'ulwi din maɗaukaki, wasu fuliyi da kuma makaskanci, wato su halittun kenan. Sannan wal arshi, haka na al'arshi shi ma Allah madaukakin sarki shi ya halicce shi. Wal kursi, ma'ana al'arshi shine gadon mulki, wal kursi da kuma kursi wato shine kujerar mulki na Allah subhanahu wataala. Amma fa ba wai don zama ma'ana na mulki yake nufi, saboda ai ka san ko da a Hausa ma ai kaga za aka ji an ce ai wani shi ai bisa gadon sarauta, to ai kaga ba ana nufin zaka take isko shi ne bisa gado ba go, kaga ba shi ake nufi ba. Saboda haka ma'ana wai mulkin ake nufi, wai shine yake da mulki, to ba gado ake nufi wai Allah yana da gado wanda yake zauna kan shi ba subhanahu wataala. Da aka ce kujerar mulki aka ga shi ma da Hausa ana yi haka ne, sai ga janci ai wani bisa kujerar mulkin wuri kaza, ka gani ba kuma ana nufin in ka zo ai can bisa kujera dole zaka isko shi ba ko shi, to ba shi ake nufi ba. To saboda haka wato wannan halitta ce ta Allah madaukakin sarki waɗanda yayi, wanda kursiyu ɗin nan da za a ɗauki sammai da ƙasai da duk abin da a cikin su gaba ɗaya a jefa Bisa ga shi kursi al'arshin nan. To da yanda ka san an ɗauko kwandala kamar irin kuɗin da na naira ɗin nan na ƙarfe, a ɗauko ta a samu wani daji babba a jefa ta ciki, ai kaga wannan kwandala ba ta tare komai cikin wannan faɗin daji. To haka inda za a gama halittar samai da ƙasai gaba ɗaya da abin da a cikin su a jifa, to in an ka jifa su akan al'arshi haka za su zama da kasan ka ɗauki kwandala ƙwara guda ka jifa cikin daji mai faɗi. In wannan kwandala tana tare wani abu a cikin wannan daji, to halittar samai da ƙasai su ma suna tare wani saboda girman shi al'arshi din. Shi yasa zaka ji ana cewa, shi yasa zaka ji Allah yana magana cewa Rabbul Arshil Azim, ubangijin al'arshin nan mai girma. Kaga duk abin da ka ji Allah ya ce mu azima, ai kaga babban ne. To shine wato mahalicin al'arshi da kursiyu shi Allah madaukakin sarki. Sannan was samawati, kuma shi Allah shine mahalicin sammai, sammai guda bakwai kenan baki ɗaya. Wal ardi, kuma shine mahalicin kasai su ma duk guda bakwai ne. Kamar yadda Allah yake cewa kun bayan haɗin magana halitta sai ce wa min al ardi mithlahunna, haka nan ƙasa misalin su ma sammai din duk Allah shi halicci su, ma'ana guda bakwai kenan. Shine was samawati wal ardi wa ma fihi ma, da abunda a cikin su sammai da kasai din. Kaga abunda a cikin sammai tun abunda ya shafi watan abunda ya shafi rana da wata, taurari, mala'iku da sauran duk halittu waɗanda Allah ya na sama. To Allah madaukakin sarki duk shi halicce su. Abinda a cikin ƙasa su kuma wanda bisa bayan ƙasa irin mutane, aljanu, dabbobi, ƙwari, bishiyoyi, duwatsuna da sauran abubuwan da Allah subhanahu wataala ya halitta. To shine yake faɗa cewa duka shi Allah shine madaukakin sarki shi ya halicce su. Shine wa ma fihi ma, da abin da a cikin su, wa ma bainahuma, da abin da tsakanin su, duk halittu kenan a ciki. In kai magana abin da a cikin watan sammai kamar wanda muka faɗa, na ƙasai kuma in ka shiga a can cikin ƙasa din duk halittar da a can ƙasa din baki da su ma suna ciki. Sannan mala ya ce jami'ul khala'iqi, dukkan halitta gaba ɗaya to maqhuru na abin rinjaya ne bi qudratihi, da ikon Allah subhanahu wata'ala. Wai ma'ana Allah ya rinjaye dukkan halitta ta baki ɗaya, babu wani wanda zai iya ja da Allah subhanahu wata'ala. Ubangiji marinjayi ne akan dukkan halittar shi. Sannan la ta taharraku zarratun, wata ƙwayar halitta ba ta motsawa illa bi iznihi, sai da izinin shi. Saboda haka kai yanzu duk lokacin da zaka motsa jikinka, kamin ka motsa sai da yadda Allah da izinin shi ya san zaka yi. Yatsanka ba zai motsa ba sai da izinin Ubangiji madaukakin sarki. Duk wata halitta da ka sani ta dabbobi, kwari, kai ko ƙananan kwari da zaka riƙa gani suna yawo, duka ba za su motsa ba sai da sanin Allah subhanahu wataala. Kaga wannan ba ƙaramin watan iko ne na Allah madaukakin sarki, wanda kaga ko dai rami ɗaya na wasu kwari, kamar misali a samu tururuwa, sai a ce wannan gidan shi kadai a ce kana kula da motsin su, shiga su da fita su, ai kaga ba ƙaramin aiki ba ne. To Allah subhanahu wataala duk halittar duniya baki ɗaya ba abun da yake motsi ya motsa face sai Allah madaukakin sarki in ya bashi izini da dama ne sannan zai motsa din. Sannan shi Allah madaukakin sarki laysa ma'ahu mudabbirun, ba wani mai jujjuya al'amura tare da shi ya, ko kuma kace mai gyara al'amura, duk ana fasara da hakan. Wai ma'ana shine ba wani wanda shi ka taimaka ma Allah a wajen wasu al'amurra, ayi kaza ayi kaza, wanda wai in wannan din bai taimaka ma Allah madaukakin sarki ba abin ba zai yi ba. Subhanahu wataala ba haka yake ba ne. Sabanin mulkin sauran mutanen duniya, da zaran ba jama'a da za su taimake su ba mulki annan. A to yanka ce wannan sarki ne amma bai da wanda zai cewa ta yi sawo man kaza, ta yi sawo man kaza, ta yi ma aiki kaza, sai ya zo ya da kai ne, kaga ba sarauta kenan. To shine Ubangiji madaukakin sarki wato ba ya da wani mai jujjuya mai al'amura. Ubangiji madaukakin sarki shi ka gabatar da komai, shi yasa shi komai na Ubangiji ya so a mana halitta. Kaga nan shi mai mulki, abun da mulki ne ya samu mai taimaka mashi, ya mai wancan ya mai wancan. To amma shi Allah baya da buƙata, shi in ya tashi bukatan abu sai dai kun fa yakuni ne kurum subhanahu wataala. To shine ma'ana in yayi niyyar halitta abu kenan, in yayi niyyar yin abu ko menene. To shine la sharika lahu fi, shine laysa ma'ahu mudabbirun, ba wani mai jujjuya al'amura tare da shi fil khalqi a cikin halitta, wala sharikun ko wani abokin tarayya fil mulki a cikin mulki, a ce ai Allah su biyu suka mulki ko alama. Za ka ga sauran masu mulki baki ɗaya, wancan yana mulkin gari kaza, wancan gari kaza, amma shi Allah mulki ne baki ɗaya sama da ƙasa duka ya game. Shi yasa za ka ga masu takama da mulki ana jin tsoron mulki, mai mulki yana kaza. To ai in magana tsoron mai mulki akai, Allah madaukakin sarki shi kamata a ji mulki, tunda duk mai mulki iya garin shi yake mulki, ko kuma iya bakin yankin da an ka yi mashi yake mulki. In irin shugabanni ne irin hakan ga a ce gwamna misali, bakin iya jiha ta yake mallaka. In irin shugaban kasa ne, bakin kasa ta yake mallaka, bai mallaka wata kasa. To shi Allah madaukakin sarki ba jiha guda yake mulki ba, ba ƙasa guda yake mulki ba, ba faɗin ƙasa yake mulki ba, shi mulki ne sama da ƙasa da ko ina ne ya kai, ba wanda mulki ne ko ya kai sama.
To shi ko Allah madaukakin sarki duka sama da ƙasan mallaka ce ne. Kaga in mulki ka baka tsoro, ka ji tsoron mai mulkin nan ka aikata wani abu, to shi Allah madaukakin sarki shi an mai mulkin subhanahu wataala. To shine bai da abokin tare a cikin mulkin shi, hayyun shi rayayye ne ta har abada rayuwa, qayyumun kuma shine wanda yake mawadaci da zatinsa, bai dogara da kowa ba, bai buƙatar komai ga kowa, kuma shine mai kula da al'amuran dukkan halitta shi ma baki ɗaya. Kuma la ta'khuzuhu sinatun, gengedi baya riƙon Ubangiji madaukakin sarki. Yau a ce Allah madaukakin sarki yana an gaje subhanahu wata'ala ko alama, wala nawmun balle bacci, wato wai ma'ana shine wanda gengedi ma bai kama shi ba, to balle ya bacci kenan. Ai ba Allah subhanahu wataala ba, ai ko malaiku ba su yin bacci da halitta dai ko, to balle Allah subhanahu wataala. Sannan shi alimul gaibi, masanin abubuwan da ɓoye ne, wai duk abun da ɓoye shi Allah madaukakin sarki ya san wannan abun, komi buyar tashi din. Wa shahada kuma sannan masanin abun da bayyane ne shi ya la yakhfa alaihi shay'un, wani abu baya boyuwa ga Allah madaukakin sarki, fil ardi a cikin ƙasa, wala fis sama'i ko a sama, ko ina ne abun yake, duk irin yanda ya shiga cikin ƙasa ne ya ɓoye ko a ina ne, to Allah madaukakin sarki yana sane da abun, yana ganin shi kuma. To shine ma'anar watan ya san abun da ɓoye da abun da bayyane a cikin sama ko a cikin ƙasa. Ya alama ya san ma fil barri abun da a cikin sarari, wai duk abun da aka bayan ƙasa Allah madaukakin sarki ya san shi, komi ko menene shi ya. Wal bahari sannan da kuma abun da a cikin kogi, wai ma'ana duk abun da a cikin ruwa, tekuna ne, gebe ne, dam dam ne, duk abun da a cikin ruwan faɗin duniya kakaf Allah subhanahu wataala ya san duk kwarin da a ciki. Kaga Allah ya halitta kala kala, yayi waɗanda a bisa ga sarari na ne, sannan kuma ya halitta waɗanda suke a cikin watan ruwa, wanda su mahalittun ruwan yawa gare su ƙwarai da gaske. Wasu ma suna cewa kamar halittun ruwa ma sun fi na saman tudu yawa. To kaga kuma halittun kala kala Allah subhanahu wataala. To shine ya san duk abin da a cikin ruwa din da cikin sarari din. Sannan wa mata tasqutu min waraqatin, wani ganye baya faɗuwa illa ya alamu hafa ce sai Allah ya san da shi ya. Wai duk sanda za ka ganin wani ganye, wani watan ice ko kace bishiya, kunnin ta zai kace ki ya faɗo ƙasa, tun kamin ya hakan dama an san da hakan, Allah ya san da hakan, kuma lokacin ne wanda za a yi hakan din. To shine ba wani ganye wanda zai faɗi face sai Allah da ma ya san da shi ya. Wala habbatin ko kuma wata ƙwaya fi zulumatil ardi a cikin duhun ƙasa, duka Allah ya san da ita. Wato aka ce duhun ƙasa saboda abin da yasa ita ƙasa dama duk sanda zaka ƙara shiga cikin ta duhu ne zaka yi, adadin ƙara shiga ciki kuma adadin yawan duhun da zaka ƙara haɗuwa da shi. Kana ƙara yin ƙasa duhun na ƙara ƙaruwa ne, sai shi yasa ya ce watan a cikin duhun ƙasa, to duk abin da a ciki Allah ya san da shi. Sannan a wala ratsabin ko ɗanye ne shi wannan abun, wala ya bisin ko busasshe ne zai faɗi, ko abin da a cikin ƙasa ɗin ne cikin duhun ƙasa duk ya san da su. Ai Allah madaukakin sarki don ya gwada mana hakan. Kana ganin idan an yi ruwa manoma ai shuka suke jiya su gona, idan aka je aka yi wannan shuka a gona, kaga ƙarshe abin da yake gudana ai dukkan abin da ka zuba cikin ramin sai Allah ya hikar da shi. Misali ga rami sai ka zuba ƙwaya kamar da ta kai 20 haka misali, kaga duk 20 ɗin na hitowa za su, in dai ba wata alda ma lalata ta ba da ta lalace ba ko wanda wani ƙwaro ya ɗauke ba, don Allah ya gwada maka duk ya san da wannan ƙwayar da ka zuba sai ya hikama da su ɗin. Kaga har da kanka ma sai ka je daga baya kana cirewa kana rarragewa. To Allah madaukakin sarki duka ya san abin da a cikin ƙasa ɗin, watan busashi da kuma ɗanyu waɗanda ka shuka sun kai to da waɗanda ka shuka maka kamin su hito in duka ya san da su ba subhanahu wataala. Wato shine wala radabin ko danye wala yabisin ko busashi illa fi kitabin mubinin, face sai yana cikin littafin nan mabayani, shine littafin Lauhul Mahfuz. Dukka da ma an rubuta duk abin da zai faru, duk abin da zai faru ya gudana da ma Allah madaukakin sarki yana nan tsare an rubuta. Sannan Allah madaukakin sarki a hada bi kulli shay'in ilman, a hada bi kulli shay'in ya kewaye da dukkan komai ilman ga sani. Duk abin da ka sani cikin faɗin duniyar nan kakaf sama da ƙasa Allah madaukakin sarki ya kewaye da sani, ya san komai, ya san shi, ya san yadda yake, ya san ya yake, ya san ɗabi'ar shi, ya san rayuwar shi, ya san yadda zai mutu, ya san komai nashi ya sani Allah subhanahu wataala. Sannan wa ahsa kulli shay'in, ya lissafi dukkan komai adadan ga lissafi, wai duk adadin yawan komai da ka sani a cikin faɗin duniya Allah ya san shi. Ma'ana yanzu adadin duk ko mutum nawa a cikin faɗin duniyar nan Allah ya san su, adadin yawan aljanun duk da a cikin faɗin duniyar nan Allah ya san su, adadin yawan mala'iku duka Allah ya san su, ƙwari in ka shigo da dabbobi kowace jinsi Allah ya san ko guda nawa yake da su a cikin duniyar nan, ya san kuma waɗanda zai yi nan gaba.
In ka shiga cikin adadin shanu misali, Allah ya san ko shanuwa nawa a cikin faɗin duniyar nan. In ka shiga a cikin awaki, ya san ko awaki nawa a cikin faɗin duniyar nan. In ka shiga ga tumaki, ya san ko tumaki nawa a cikin faɗin duniyar nan. In raƙumma, ya san ko raƙumi nawa a cikin duniyar nan, har waɗanda za a yi nan gaba duka ya sani. Ka shiga cikin tsuntsaye, tantabaru, kaji, zabi, mene, duk dai duk abin da ya zo maka, to Allah madaukakin sarki ya san wannan abun, ya san adadin yawa ne, kuma ya san duk abin da yake gudanarwa. To shine ya san dukkan komai, ya lissafi komai ga adadi ga lissafi, subhanahu wataala. Fa'alul lima yuridu, kuma shi Allah mai aikatawa ne ga duk abin da ya nufi. Saboda haka duk abin da Allah madaukakin sarki ne aikatawa, shi zai aikatawa. Wanda bai niyya ba kuma ba wanda ya sai tilasta sai Allah ya yi, subhanahu wataala. Sannan shi qadirun mai iko ne shi alama ya sha'u bisa ga duk abin da ya so. Duk abin da Allah ya yi yana iya yi din, ba wani abu wanda ya gagari Allah yi, wanda ya gagari Allah ya aikata ko menene shi. Sannan lahul mulku, mulki ya tabbata gare shi, wato shine kamar yadda ne magana cewa shi mulki ne sama da ƙasa, ko ina ne yake mallaka shi baki ɗaya. Saboda haka ba wani mai mulki, duk dai sauran masu mulki an ɗan masu ne, ara masu ne Allah madaukakin sarki yayi zuwa wani ɗan lokaci. Shi yasa kaga an kaje lahira, ai Allah madaukakin sarki da kai ne zai riƙa kira limanil mulkul yawm, ina wani mai mulki yau, ba mai motsawa, lillahi alwahid alqahhar, mulki ya gaba ɗaya ga Allah makadaici kuma wanda yake marin jayi. To shine lahul mulku, mulki ya tabbata gare shi, wal gina da wadata. Ubangiji madaukakin sarki ya wadata da kanshi, bai buƙatar komi, bai buƙatar komi, bai dubara, ba wani abu wanda yake jira ga kowa. Hasali ma kai sai ya baka ne sannan zaka samu. To shi mawadaci ne. Saboda haka kuma da insha Allah ina ganin in muka samu lokaci daga baya halkan mai zuwa, yana da kyau sai mu biyo waɗannan karatun da dalilai da abin da zai tabbatar da haka a cikin Alkur'ani ga duk waɗannan maganganun da shi ma ya kawo din. Sannan walahul izzatu, dukkan girma ya tabbata ga Allah madaukakin sarki. Ba wani mai girma sai wanda Allah in mai girman. Komi darajar mutum, komi darajar mala'ika, to Allah ne madaukakin sarki zai bashi daraja, ya bashi girman da ya bashi. Allah dukan girma baki ɗaya na gare shi. Sannan wal baqa'u da wanzuwa, wai ma'ana shine duk halitta kakab za su kare. Za a yi lokacin da duk za a mutu a busa ƙaho, kowa ya mutu, Allah subhanahu wataala shi kadai zai wanzu. Walahul hamdu, dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Wasana'u da kuma yabo duk sun tabbata ga Allah subhanahu wataala. Ana cewa kamar ita godiya ɗin nan duk ta tabbata ga Allah, ko da wani ne zai ma wani abu sai ka gode ma shi wannan mutumin, mutum ya ma wani abu na alkhairi sai ka gode mai, ka ce ka gode, to ai Allah ne shine wanda ka gode ma. Saboda ai shi inda Allah bai halicci wannan mutumin ba kuma ya bashi abin da shi mutumin ya baka ba, ai da ba za ka gode mashin ba. Kaga har yanzu gode ta koma ga Allah kenan, tunda shi Allah shi ya halicci mutumin da ya ma wannan alherin, kuma shi ya ba mutumin alherin ma sannan ya ɗauka shi kuma ya baka. Kaga ashe kenan duka godiya gaba ɗaya suna koma ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Walahul asma'ul husna wa wasana'u da yabo, dukkan yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wataala. Walahul asma'ul husna, watan sunaye kyawawa sun tabbata gare shi, wato sunayensa baki ɗaya dukkan su kyawawa ne, wato Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahim, duk da sauran sunan nan baki ɗaya da aka sani, to su dukkan su watan na Allah ne madaukakin sarki. Don haka malamai suna cewa har irin sunan su Ad-Darru, irin su Al-Muntaqim ɗin nan, kaga Ad-Darru ma'ana mai wanda yake mai iya cutarwa, ko wanda shi kadai ka iya cutarwa, wanda bai isa ya cutar ba da kai ba in bai niyya ba, in bai so ba shi Allah madaukakin sarki. To shine ma'anar Ad-Darru ko Al-Muntaqim, kuma mai kama mai laifi ya mai azaba. Yawwa, to shi ma duk suna cikin kyawun su ma, saboda ai yanzu in mai mulki na mulki amma kuma zai ba da dama ba zai hukunta wanda sun ka aikata miyagun ayyuka ba, ai sai abu ya lalace. Ai ko sarki ne an ka ce gashi amma wani zai tabargaza ya ta'addanci ya kashe wani, amma gashi yana kallo kuma sai da ya dariya kawai ƙyale yake hukunta shi, to ai wannan mulki na shi lalace shine bai ba. Saboda haka waɗannan sunayen baki ɗayan su da masu dukkan su na Allah duk kyawawa ne baki ɗaya. To shine walahul asmaul husna wasifatul ula, da sifofi madaukaka duka sun tabbata ga Allah. La dafi'a, ba mai tunkuɗewa lima qada ga abin da ya hukunta, duk abin da Allah ya hukunta sai ya faru, ba wani wanda ya sai tunkuɗe wannan abin ya hana wannan abin ya faru. Shine la dafi'a lima qada kenan. Wala mani'a lima a'ta, sannan ba mai hanawa ga abin da ba mai watan hanawa ga abin da ya bayar. Wai duk abin da Allah madaukakin sarki ya baka ya kaddara sai ka same shi, to ka sani babu wani wanda ya isa ya hana wannan abin ya zo hannunka, sai ka same shi din ya zo hannunka din. To shine wala man alima a'da yaf'alu, shi Allah yana aikata fi mulki, a cikin mulkin shi yana aikata ma yuridu, abin da ya nufi ne, duk abin da Allah madaukakin sarki so shi yake aikatawa.
Sannan wai hukumu yana hukunta ma fi halki, yana hukuntawa a cikin halitta tai ma ya sha abin da ya so shi yake hukuntawa a ciki, ba wani wanda ya canza kuma. Sannan la yajuzu thawaban, shi Allah baya ƙaunar lada, wai duk abubuwan da yake wa bayan shi na ni'ima da falala da mi da mi dukan su bai buƙatar wani mutum ya bashi wani sakamako akan abin da ya aikata, shine la yarju thawaban. Wala yakhafu iqaban, kuma baya jin tsoron wata azaba, wai ma'ana mutane su aikata mugun aiki ya azabtar da su ko ya halakar da su ko ya musu wani abu, to bai jin tsoron wani ya aikata wani ya ce zai zo ya rama, to bismillah in ka isa. Amma yanzu dan adam ne za ka gani ya taso yana wani rashin kunya yana cewa sai na kashe shi, to ya haƙe da shin in ya kashe shin ƙarshe shi ko sai ya rasa yadda za sa kanshi. Saboda haka, saboda me? Saboda jin tsoron abin da zai biyo. To shi Allah madaukakin sarki baya jin tsoron duk wani abu daga zai biyo daga halittar shi, shine wala ya khafu iqaban kenan. Sannan laisa alaihi haqqun, babu wani haƙƙi wanda an wajibi akan Allah, ba dole ga Allah a ce wai dole dole sai Allah ya ma abu kaza, babu wannan ga Allah madaukakin sarki. Kawai fadala ta ce kasa yayi mana abu. Sannan wala alaihi hukumun, kuma ba wani hukunci wanda a bisa kan Allah a ce Allah za a mai hukunci na abu kaza ya aikata ba daidai ba. An ka ce hukumun alaihi, hukunci gare shi ma'ana na laifi da aikata kenan. To shi Allah madaukakin sarki ba wani wanda isa wanda zai ce ma Allah hukunci. Sannan fa kullu ni'matin, dukkan kowace ni'ima minhu daga Allah wanda kaga Allah yayi, to wannan ni'imar da Allah madaukakin sarki ya fadalun, fadala ce daga gare shi, ba dole ba ne gare shi ba. Saboda haka in ya ga dama ya ba mutum fadalat, in ya ga dama kuma ya ki bayarwa. Saboda haka falala ce ka sa ya baka, ba don aikin ka ba, ba don dubarar ka ba, ba don wayon ka ba, ba don hikimar ka ba, don komai ne naka Allah zai ɗauka abu ya baka ba. La'alla kuɗi ne ya baka, mulki ne ya baka, ilimi ne ya baka, wata alfarma ce ya baka, ko lafiya ce ya baka, ko ma menene dai Allah ya baka, to falala ce daga gare shi, ba dole, don ba wani abu kan mai wanda zai sa ya maka ba. Sannan wa kullu niqmatin, dukkan wata azaba minhu daga Allah kuma adlun, adalci ne. Don Allah ya azabtar da halitta ta adalci ne musu. Ma'anar adalci ne musu shine, na farko dai mun sani Allah saboda adalci ne baya azabtarwa sai in kai ka aikata laifi. Amma wata kabba kai ka saba mashi ba, bai azabtar da kai. Ai Allah bai azabtar da mutane saboda shi ba azzalimi ba ne, saboda haka baya zalunci aka kawai ya maka azaba ta da abin da ka aikata din ba. Don hakan ka kaga shi in ka ga ya maka watan hukunci na wata azaba, to adalci ne maka, hukunci ne maka da abin da ka aikata. Sannan kuma bayan wannan ai kuma duk ma mu aje wannan gaba ɗaya, ai halitta duka baki ɗaya halitta ce ne shi Allah madaukakin sarki. To yanzu in Allah ya azabtar da halitta ta kaya ne don yayi abin da ya kaso da kaya ne, to me Allah laifi? Kai kan kaɗan adam ma da wasu abubuwan da kan mallaka waɗanda ba kai ka halicce sun ba, amma an baka dama kai wanda aka so da su. Tunda yanzu zaka zo misali sai a ce kana da kaji, kaga dama ka zo ka ce a kame ki waccan ka zo ka yanke, shikenan ka ce a sake waccan ta tafiyar ta. Kaga in ka kula wannan kayan ki ta ka kashe ta, waccan kuma ka sake ta, kuma baka da zunubi ko ɗaya. Saboda me? Saboda kayan ka ne, naka ne, mallaka ka ne. Haka don kayan yi wa da kaga dama da su ba komai. To kaga ai halitta Allah inda duk zai sa su wuta baki ɗaya, kayan shi ne. Yadda ka san kana tasarrufi kai ma ka kashe wanda ka ga dama cikin dabbobin ka yanka ka ci, baka da laifi. Haka Allah in ya ga dama ya sa al'umma ta cikin azaba duka, baya da laifi. Saboda haka duk wata azaba da haka Allah yi adalci ne daga gare shi. Saboda haka mutane su ne aikata abin da zai jawo aikata din a masu azaba. To shine kullum kullum adlun. Sannan la yusalu, ba a tambaye shi Allah madaukakin sarki amma yaf'alu, dangane da abin da ya aikata. Wai Allah ya abu kaza ka ce dan mi Allah yi, Allah madaukakin sarki ya yi kare haka nan. Amma wahum su kam sauran halitta baki ɗaya yus'aluna, dukkan su sai an tambaye su dangane da abin da sun ka aikata, ko na kware ko wanda ba na kware ba. Sannan mawjudun, shi Allah samamme ne qabla al-khalqi, tun gabanin halitta baki ɗaya, kamin ya halicci halitta shi Allah da ma tuni akwai shi. Kamar yadda insha Allah wanda nace za mu dawo sai mu bayanan su da dalilai in Allah yadda za a ji karin bayani a can. Haka shi samamme ne gabanin dukkan halitta baki ɗaya, shi Allah na farko ne wanda farkon nashi baya da farko. Sannan laisa lahu qablun, shi Allah baya da gabani, a ce ai kamin Allah lokaci kaza an yi kaza, ba wannan lokacin wanda aka kamin Allah din ba shi. Kamar yadda wato wani yake tambaya wani malami wai akar makallahu, wai shi Allah tun can da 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 duk akwai shi? Sai malami ya ce mai to ai ita waccan da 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 din shi Allah shi yayi ta. Kaga amsa ta amsu. Saboda haka wato tun kamin komi da komi shi Allah akwai shi, farkon shi baya da farko. Sannan wala ba'adu, kuma Allah baya da baya. Wai a ce wai ai can lokacin da Allah zai kare za a yi kaza za a yi kaza, subhanahu wataala babu wannan baya. Allah bai da baya, baya da gabani, baya da kuma baya. Wato shi ƙarshe ne, shine na ƙarshe kuma ƙarshen wanda baya da ƙarshe. Wala fauqu, sannan kuma shi Allah madaukakin sarki baya da sama. Wala tahatun, baya da karkashi.
Wala yaminun baya da dama, wala shimalun baya da hagun, wala amamun baya da gaba, wala khalfun baya da baya. Wai ma'ana shine ai halitta wadda adda jiki ita ce zaka isko, kamar yanzu misali wannan biron sai a ce gashi, kaga ai idan ne mashi haka to in za a yi lissafi ai kaga akwai sama ne, akwai ƙasa ne, akwai gabas gare shi, akwai yamma gare shi, akwai kudu gare shi, akwai arewa gare shi. To shi Allah ba jiki ne ba ai, balle ko a ce ga watan saman Allah, ga ƙasan Allah, ga wajen dama ɗin shi, ga wajen hagu ɗin shi, ga gaban shi, ga bayan shi. To Allah ba halitta ba ne, shine ma'anar ɗin wala fawqun, shi Allah baya da sama, don ba jiki ba ne irin ta halitta, irin ta halitta ba. Wala tahtu baya da karkashi, saboda me? Saboda shi ma ba halitta ce ba. Wala yaminun, wasu kuma suna cewa wala fawqun ɗin nan shine sama, wala tahtun ko karkashi duk baya da suwa, wala yaminun ko dama, wala shimalun ko hagun, shi Allah madaukin sarki duk baya da suwa. Saboda me? Saboda shi ba jiki ba ne halitta ba. Wala amamun, kuma shi Allah baya da gaba, aka ce ana iya cewa shi gaba ɗin nan wato gabas kenan, wala khalfin ko baya yamma kenan, sai ya zama kenan don an haɗe jihohin baki ɗaya duk shidda, sama da ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa kenan. To shi Allah duk baya da waɗannan. Saboda me? Saboda shi ba halitta ba ne, ba jiki ba ne, balle a ce ga Allah tsaye ko zaune, ga gabas gare shi, ga kudu gare shi, ga sama ne, ga ƙarshe ne ba. Allah subhanahu wataala ba jiki ba ne ba. Hankali ba zai kama sifofin Allah madaukakin sarki ba, saboda shi Allah madaukakin sarki ba halitta ba ne, sannan kuma hankali bai iya gane dama duk abin da bakin abin da Allah ya ba mu, wato khawas ne guda biyar Allah ya ba mu, su kadai ne muka iya amfani da su mu gane wani abu. To su ko waɗanda abubuwan guda biyar din duk ba su iya kama Allah madaukakin sarki. Ji, ba mu iya jin Allah da kunnen mu. Gani, ba mu iya ganin Allah da idon mu. Ɗanɗanawa, ba mu iya ɗanɗana Allah da harshen mu. Shaƙawa, ba mu iya shaƙawa mu ji Allah, sai shafawa da hannu ka taɓa, ba mu iya kuma taɓa mu ji Allah subhanahu wataala. To mu wannan abubuwan su kaɗai ne Allah ba mu waɗanda muka iya fahimta mu san abu. To kuma wannan abubuwan ba su iya kama Allah subhanahu wataala. Saboda haka duk wani abu da zai darasa maka ga tunani na sifanta Allah, ka watsar da shi, kaka kuskura ka sifanta Allah da wata sifa ko kaɗan ta halitta. Sai dai a sifofin shi da an ka ambata kamar irin waɗanda muka wucen baya ɗin, amma ba siffa ta jiki na halitta haka ba, subhanahu wataala ya fi ƙarfin haka nan. To shine duka Allah baya da waɗannan. Sannan wala kullun ko duka, wala ba'dun ko sashi. Wato ko duka ɗin nan ai kaga in ka kula duk halittar da za ka gani ai abubuwa ne ajza ne sun ka haɗu sun ka ba da wannan din. Yanzu misali sai ka ce mutum, in ka ɗauko mutum gabbai ne sun ka tattaru kala kala daban-daban sun ka ba da matsayin mutum din. Akwai kai, akwai kunne, akwai hanci, akwai baki, akwai ido, akwai hannuwa, akwai kafafuwa, akwai ciki, akwai ƙirji, akwai dukkan dai ga sunan. Su ne sun ka taro gaba ɗaya sun ka dunkule sun ka ba da matsayin mutum. Ko yanzu in za ka ga mota misali, ai mota abubuwa ne sun ka taro da yawa sun kai ta. Ko za ka same ta akwai inji ciki, akwai kujeri, akwai irin stiyari, akwai lagiroto, akwai tanki na zuba mai, akwai mai haka za ka isko abubuwa ga sunan su ne an ka tattara gaba ɗaya. Ga bodi da komai su ne aka tattara an ka sai sun ka zama mota, amma kuma kowane daban. To shi Allah madaukakin sarki ba haka ne yake da halitta yanki yanki ba. Saboda haka ba dunkule yake ba za a cewa ai gashi shi Allah madaukakin sarki an ka dunkule gaba ɗaya ga wanda siffa ce take ba. Wala ba'dun ko kuma sashi, wai ma'ana a ce sashi kamar yadda na ba da misali yanzu cewa ai sassa ne suka taruwa su ba da duk kowace halitta da za a samu din. To shi Allah duk ba haka yake ba. Saboda haka wala kullun wala ba'dun kenan. Sannan wala yuqalu, ba a cewa mata kana, wai yaushe shi Allah ya kasance. Ka ce wai shi Allah yaushe kasance, subhanahu wataala ya kare haka nan, kaka kuskura zuciyarka ta darsa maka wannan. Wala aina kana, ko kuma wai ina ne shi Allah ya kasance, wai ina Allah yake, kaka kuskura zuciyarka ta darsa maka ka ji kana jin wai ina Allah yake. Wannan ba aqida ce ta kware ba, ba aqida ce mai kyau ba ta cewa Allah ina yake ko yana wuri kaza ba. Sannan wala kaifa kana, ko kuma wai yaya shi Allah ya kasance, wai ta yaya an kai shi Allah ya samu, kowa ya halicci ko menene, subhanahu wataala. Kaka kuskura zuciyarka ta rasa maka wannan ta kawo maka, shine wala kaifa kana, ko ta yaya shi Allah ya kasance din, kaka kawo wannan. Wannan aqida ce wadda take mara kyau in zaka sifanta Allah da wannan. Sai ya ce kawwana al-akwana, shi Allah shi ya kasanta da dukkan kasantattu, wai ma'ana shi ya halicci dukkan halittu baki ɗaya. Wada bara zamana, kuma shi ya jijjuwe dukkan zamanna baki ɗaya, wai ma'ana duk abin da za ka gani ga zamani Allah shi ke gyara shi, shi ke kawo lamari abu kaza da kaza, duka Allah madaukakin sarki shi ke kawo su. Sannan la ya taqayyadu biz zamani, shi Allah baya da baibaituwa da zamani, a keɓance a ce zamani kaza ɗaya aka samun Allah, a'a ba zai yi ba, Allah ba haka yake ba. Kowane lokaci, kowane zamani, a ko wace halitta duk suna tare da Allah subhanahu wata'ala.
To shine don haka ga ba a sifanta Allah a ce watan a keɓance shi da wani wuri daban da zamani, a ce zamani kaza ake samun Allah. Wala ya khatasu bil makani, kuma Allah ba ya keɓantuwa da wuri a ce wuri kaza ɗaya yake, kamar masu cewa Allah yana can bisa al'arshi. A'a, subhanahu wataala ya ƙarya a cure shi a tattare shi wuri guda, ba halitta ba ne, ba jiki ba ne kawai maballe ko a tattare shi wuri guda a ce bisa yake. A'a, ya riga ya ga mana cewa duk halitta shi yana tare da ita, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yana tare da halitta ce duk inda halitta shi suke. Saboda haka sai su ta kawo shubuhohi, an ka ce Allah yana tare da halitta ta ko ina, to ai ko ina, ai har cikin shadda ba akwai halitta ba, cikin har da cikin shadda, subhanahu wataala. To yanzu ya ilahi, ai in ka duba harkoki baki ɗaya, kowace duniya haka Allah ya halice ta. Ai ita shaddan da ka kallo ai wata duniya ce can daban, ita ma gogo ta wasu halittar daban, tunda kai ba ka iya shiga cikin ta ka zauna can ka rayu can cikin dindindin, duniya wasu ce. To shikenan, duk ka ko ga ko tunda duniya Allah ya yi ta ba guda ba, daban-daban, ya yi duniyar kaza, ya yi duniyar kaza, duniyar kaza. To ashe kenan tunda ko haka ne, ita shaddan da kai kallo duniyar wasu ce can. Ai kana ganin harkokin da suka yi ciki, su abin da kake kallo kazanta ne da da menene, su wajen su ai lahiyar abinci ne, kamar ka hada shinkafa da nama da sauran abubuwa abinci, su haka suke kallo abin da cikin shadda su, watan halittar da a ciki din za ku ga haka tasu duniya ce daban kenan. Saboda haka kakka kuskura, shi Allah quddusu ne shi ya kakka kaddara wani abu, wannan shibohi ne waɗanda shi dan yake kawowa yana sanyawa. Allah madaukakin sarki ba a keɓance shi a ce wuri kaza yake, yayi ƙarfin a keɓance shi da wuri. Shine ma'anar wala yahtassu bil makani, ba ya keɓantuwa da wuri. Wala yalhaquhu wahamun, zato baya riska Allah. Zatonka kai zaton cewa kai ai ga yanda Allah yake, Ubangiji madaukakin sarki ya yi ƙarfin hakan, kakka kuskura zatonka ya kaudurta maka ga yanda Allah yake. Wala yukayyifuhu aqalun, hankali bai iya haƙiƙantar da Allah ya ce lalle tabbas na tabbatar da gawa da siffa Allah take ga hankalinka. To Allah madaukakin sarki yayi ƙarin haka nan. Sannan wala yalhaquhu wahamun, nan da nan wala yanhasiru fi zihni, baya takaitowa a cikin ƙwaƙwalwa, wai ma'ana cikin fahimtarka ka ce dun na fahimci wa da haƙiƙanin Allah madaukakin sarki yake da kwakwalwarka na halitta ka ta misali ba, wai ka ce za ka halicci, ka fahimci halitta Allah ga wanda siffar shi take ga wanda yake. A'a, Allah madaukakin sarki ba a siffanta shi da halitta. Saboda haka watan a ƙwaƙwalwa ba ta iya, bai Allah bai keɓantowa a cikin ƙwaƙwalwa, bai takaitowa a cikin kwakwalwar mutum da tunanin shi, ya yi ƙarfin duk tunanin da za ka yi. Sannan wala ya tamathalu fi nafsi, Allah ba ya misiltuwa a cikin rai, ka misilta shi ina jin ga yanda yake. Wala ya tasawwara fil wahmi, ba ya surantuwa ka zana hoto ne a cikin fahimta ga kalmar wahami. An ga ce wahami wa kasa yana zuwa zato, ko kuma ka yi abu baka ma san kai ba, kila haka ana ce mashi wahami. Ko kuma kayi abu amma kana ganin kamar daidai kai, amma ba to ana ce mashi wahami. To shi dai Allah baya surantuwa a cikin zato. Sannan wala ya takayyafu fil aqli, baya haƙiƙantuwa a cikin hankali ya tabbatar da shi ya. Wala talhaquhul awhamu, sannan zato ba zace zace baya risko Allah, wal afkaru da tunani, ko zatonka ko tunaninka ba zai iya riskar Allah madaukakin sarki ba. Kuma shi Allah madaukakin sarki shi ma duk bayar waɗannan halitta da ake magana a ce wai Allah in zai abu sai ya yi tunane zan yi kaza in yi kaza, a'a, Allah subhanahu wataala ba haka ne yake ba. Duk abin da zai yi kai tsaye zai yi shi. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula hukum fayakunu, kawai subhanahu wataala jalla. Saboda haka shi Ubangiji ya girma ani tashbihi ani shabihi daga kama, ba wata halitta wadda ta yi kama da Allah madaukakin sarki a ce watan ai ga wata halitta wanda Allah ya kama da shi, ya subhanahu wataala ya kare haka. Wan nadhiri, haka nan da wari naziri, a ce wai ga wani wanda suke wari ne da Allah, tsara juna ne da shi da Allah subhanahu wataala. Shi Allah farkon shi baya da farko, dukkan halittar za ka gani sama da ƙasa ita kuma tana da farko. To shine wannan naziri kini ko kuma ka ce wari, Allah baya da shi. Laysa kamithlihi shay'un, mala dunkula magana ce kai bari in faɗa maka babu wani abu irin Allah. Don haka duk wani abu da tunaninka zai kawo maka ya kaddara maka ba kamar ba bai kama maka Allah madaukakin sarki. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, kuma shi mai ji ne mai gani ne duk abin da yake gudana. Saboda haka Allah madaukakin sarki sai dai kai imani kawai ka tsaya hankalinka. Domin ai ko ga al'amuran wannan ne zaka samu waɗanda hankalinka bai isa ya gane ke ba, sai dai imani kawai, balle Allah madaukakin sarki. Yanzu misali ana cewa wai hankali yake cewa shi ai ya gane abin da yasa an ka ce ayi taimama in za a yin sallah. A'a, an ka ce me to menene addalili? Hala ya ce ai hikimar da a cikin cewa ai alwala in za a yi Allah kai ne sun ce ai hikiwa ya hankali ya ce ya gano hikimar ta sa an ka ce ayi alwala in za a sallah. To shine aka ce to menene hikimar? Sai ya ce saboda ai ko da wurin wani sarki zaka taya ai sai ka dan wanki jikinka mana wanda zaka dan taya da haske, ba ka taya kana da kazanta, balle zaka gana da Allah madaukakin sarki. An ka ce to madalla. To amma yanzu abin da an matsala sai an ka ce kuma yanzu idan ka yi alwala kana gamawa yanzu kuma sai ka yi rihi. To.
Tusa kenan ko, to alwala ta kare. To shi kuma nan kuma ga jikinka na nan da kyawun nashi din, tunda ka ci dama don ya ta da hasken jiki ne. To jikin nashi yana nan yanzu ruwan ma ko bushewa ba su yi ba, yana gama gashi yayi rihi an ga ce amma ta kare sai ya canza wata. Nan huwa me ka gano? Ya ce at hankali ya ce to nan kan bai gane abin da ake nufi ba. An ka ce to bari a ƙara maka yanzu kuma sai an ka ce in mutum yayi bai dan ruwa yayi bai samu ba, sai an ka ce ya dafa ƙasa sai ya taimama. To yanzu in hasken huska ne aka so a tayi da ita gaban Allah wurin ganawa da shi, to in ka yi taimama ƙasa ka dafa ka shafa ga huskarka, ai kawai ma ka ƙara ɓata huskar jiki ne naka. To nan homi zaka ce hankali hankali ce ai na. To kaga kenan wannan ma kenan ba za a isa hankali bai gane wato balle Allah madaukin sarki. Allah hankali baya sifanta Allah ko sifanta ta zo alqur'ani, ai kaga huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin ɗin nan, kaga sifofi ne waɗanda hankalinka ba zai iya hada maka su ba da hankali ba. An ci shine na farko, amma kuma sai dai farkon nashi bai da farko kamar yadda ya zo a hadisi. To sannan kuma an ce shine na ƙarshe, amma kuma ƙarshen baya da ƙarshe, kai baka san farkon da bai da farko ba. Da kaji an ce farko abu kaza, to sai hankalinka ya kawo maka farkon. An ka ce shine na ƙarshe, da an ce maka abu ƙarshe shi kuma kai tsaye zaka san ƙarshen. To shi ko ƙarshen bai da ƙarshe kuma farkon baya da farko, ya hankalin sa zai gwada maka farkon da bai da farko da ƙarshen da baya da ƙarshe. Sai an ka ce kuma az-zahiru, shi Allah shi ne mafi bayyana, shi bayyana ki ga fili, kuma gashi baka taba ganin shi ba. Ya hankalinka zai gwada maka abun da yake ga fili bayyane, amma kuma kai baka taba ganin shi ba? Hankalinka ba zai gwada ba sai dai imani. Sannan an ka ce al-batin kuma shi Allah shine wanda yake ɓoye. To ka gani don Allah hankalinka a zai iya haɗa maka wannan abun a ce ɓoye ne shi kuma bayyane ne shi duk lokaci guda? Hankalinka dai hankali ba zai iya kwatanta shi ba sai dai imani. Ai in ka ji an ce ga abu yanzu ga hili bayyane, to ba ɓoye yake ba. In ka ji an ce abu ɓoye yake kuma, to ba ko bayyane yake ba. Waɗanda kiwoshin sunaye ne ba su haɗuwa. Saboda haka Allah madaukakin sarki sai dai imani kawai a sallama ga Allah madaukakin sarki, kada a kuskura a sifanta Allah da jiki ko da wani halitta ko da wani abu daban wanda tunaninka zai kawo wa. To da yake halka ta ɗan yi tsawo don da ba mu so ta yi tsayi haka sosai ba, saboda haka insha Allah za mu tsaya nan. In mun ka dawo halka ta gaba za mu biyo waɗannan karatun da mun kai yanzu da dalilai na ayoyi da suke goyon bayan tabbatar da waɗannan abubuwa na wannan aƙida da ainihin wanda littafi na murshida suka kawo. Saboda haka insha Allah za mu kawo shi in Allah ya da in zama halka mu ta gaba mu biyo su da dalilan su a cikin Alkur'ani ko a cikin hadisai waɗanda suka zo daidai gwargwado. Insha Allah za mu tsaya nan saboda lokaci yayi, mun ja halka ta ya tsawo da yawa, saboda gudun kan mu dace karatun ya zama ya je kirikiri. Muna fatan Allah ya mana jagora, Allah ya dora mu akan watan kyakkyawar hanya, kuma muna fatan Allah ya gafarta mu dukkan zunubanmu, ya karɓi dukkan ibadunmu baki ɗaya, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zan takaita a nan, dan uwanku a cikin addinin musulunci Sanusi Sheikh Ibrahim dan Malam Nasarar Godal a Zamfara State, Nigeria. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.